Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku maza da mata, barkanku da zuwa wannan channel, sannan kuma barkanku da wannan lokaci. Yau mun kawo muku sabon shirinmu ne na A Duniya, wanda kun san a duniyan nan akwai cakwakiya matuƙa a cikin shirin fim ɗin A Duniyan nan, wanda wannan abokin Inda Rabbana ya fito. Sannan kun san tsakaninsa da shi da abokinsa Inda Rabbana sun raba tsaki da tsakaka, saboda yana da kula-kulan mata, shi kuma ya ce ya daina bin mata. Saboda sanadiyar haka ne ya jawo rabon kansu. To yanzu kuma gashi an kama shi da wani abu wanda ba a san ma meye a ciki ba. Yau 'yan uwa, kuna ga wannan abun da yake ciki, to menene na muka sani? Sannan ga nan wannan mata wadda kuka sani ta kashe 'yar gidan malam wadda aka yi ta neman ta 'yan sanda har sun gaji. To yanzu gashi ta dawo cikin Kano. Yanzu ana shirin kama ta, kuma ita ma Allah da a ƙarshen wannan episode ɗin dole za a kama ta. Bayan haka, Dadi ɗan mama shi ma ya dawo daga Lagos, wanda Inda Rabbana ya ce masa kar ya kuskure ya dawo, shi kuma saboda yana matuƙar son ƙanwarsa ya ɗebo ƙafa ya dawo. To yanzu shi ma gashi nan 'yan sanda sun yi rab da shi, domin shi ma wataƙila muna ga ɗaurin rai da rai za a masa ko kuma a masa hukuncin kisa a kotu. Sannan Abbale yana nan yana mai ba da haƙuri ga wato shugabansa Inda Rabbana. Mai sauraro, don Allah idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sai kuma cakwakiya tsakanin, wato kun san akwai wanda suke kidnapping, su ma yanzu har yanzu ba a waiwayo ta kansu ba, amma su ma in Allah yarda muna shirin wannan 'yan sanda za su bi ta kansu su kama su. Kuma duk da cewa na Kalala ya shige da kaya wanda ba a san me ba, ya yi wa 'yan sanda wayo ya wuce da kayan, wanda su ma muna sa shiri nan gaba za a kama su. Domin haka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Sai kuma sabon tsari da ya fito na mai girma Inda Rabbana na cewa shi baya kula kowa sai dai in ɗan sace-sacen su. Shi kuma kun san babba wato Kumurci, shi kuma ko me aka bashi zai iya kisa saboda ya samu abun. Shi ma kuma kun san yana matuƙar son ƙanwarsa yanda ba kwa tsammani. Shi ɗan mama wanne irin hukunci za a yanke masa? Muna nan muna jira saboda mu ji wanne irin hukunci za a yanke masa. Kun san dai cewar shi ne wanda ya ajalin mamarsa zuwa hallashira, sannan ya kashe wani akan ya mari ƙanwarsa tana sai da awara. To yanzu ba mu san ya za a kaya ba tsakaninsu da shi da hukuma. Sanin kanku ne, kun san hukuma ta yi carab da shi a wannan ƙarshen episode ɗin. Sai mu tara da Zinariya TV Hausa akan yau za su saki sabon shirin nan wato A Duniya, yadda za mu ga yadda za a kaya da shi. Wataƙila abu ta hannun manya a sake su. Kun san ƙasar nan tamu ko ƙaƙa ne ma za su iya sake shi saboda ba sa da imani. Ko ƙaƙa ɗan siyasa ya fito ya ba su kuɗi, sai su nuna masa shi da gaske suna son kuɗin, su karɓi kuɗin su saki mai laifi. Amma dai wannan saboda an gyara mana gwamnati, ba mu san ya za a kaya ba. Wataƙila su saushi, wataƙila ba su saushi ba. Don Allah mu dai muna roƙon ku da abu ɗaya. Abu ɗayan nan shine ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Matar wa ya sanya za a yi da ita? Ita ma za a kama ta ne ko kuma ba za a kama ta ba? Domin ita ma ta tafka babban laifi a hukumance wanda ya kamata a kama ta ita ma a mata hukuncin kisa kamar yadda ta sa hannu ta kashe 'yar gidan Malam Wakataɓa. Yanzu yaron Malam Wakataɓa wa ya sani ko ya warke ko bai sani ba? Wa ya sani ya warke ko bai warke ba? Sanadiyar kun san 'yan ƙauye sun kama ya sun masa mummunar rauni, da ba dan Inda Rabbana ba da yanzu ya bar ƙiyamar laili. Yayin da aka kai shi asibiti yake karɓar maganganuwa wanda har ila yau iyayensa ba san me ya faru da shi ba. Amma muna sa ran a wannan episode ɗin Allah da Malam Wakataɓa da matarsa za su san halin da yake ciki domin su ma su ɗau matakin abin da aka musu. Kun san dai Malam Wakataɓa bare bare a taɓa masa ɗansa hali tsiya bai ɗau mataki a kai ba, domin ko kun san cewa 'yan ƙauye duk tsoronsa suke saboda sun san yana tsafi, kuma alhalin ba shi ne yake tsafi ba, malaminsa ne yake, amma kuma duk An taru ana jin tsoronsa saboda kowa ya san ya yake Malam Wakataɓa baya da daɗi har a birni ma haka. Mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar.